Abinda Murja ta yi ya fi ya ninka abinda wannan yarinyar ta yi so miliyan. Abinda Murja ta yi a jihar Kano ya fi abinda wannan yarinyar ta yi sau miliyan. Me yasa ita bai a mata sassauci kamar abinda Murja ta yi ba? Me yasa ita ba ce a kai ta da wani a duba kwakwalwarta ba? Shi adalci, shugaba ana son shugaba mai adalci. Ba wanda zai yadda gwamnatin Kano da ta mar adalci in dai ba dan Kwankwasiya ba ne kai. Ai Dan Bilki ya baran ma kwanansa nawa a kurkuku saboda shi baya cikin tsarin Kwankwasiya, saboda ita yan Kwankwasiya ce. Har wani babban ya cewa wai tasu ce ta ba su gudunmuwa. Wannan shine gwamnati. So da haka wannan abin na farko muna jajanta al'ummar jihar Kano. Ba halayyar mu bace, ba tarbiyyar al'ummar jihar Kano bane. Za ka kuma shi lalacewa da gida yake faruwa. Jan hankali dai da gwamnatin jihar Kano, muna wa shi shugaban gwamnati Malam Abba Kabir kyakkyawan zato, kuma zato na alkhairi. Mutum ne mai da'a da ya san ya kamata. Da haka laifin wani bai ya shafi wani. Da haka Abba ba sani ba sabo, duk mutumin da zai kawo rashin zaman lafiya a jihar Kano da zai wargazar da tarbiyya da da'a a jihar Kano, ya kamata a ɗau mataki a kansa. Wannan abun na wasirere da kau da kai da gwamnati ta shigo cikin abu in ya shafe da ta ce tana da interest, shi ya rusa gwamnatin Buhari. Ba zan iya manta ba, duk soyayya da zamu yi, ba mutumin da muka so a Najeriya kamar shugaban kasa Buhari. Amma da aka kama sakataren gwamnatinsa Babachir da cin amanar ƙasa, ya ba kamfaninsa kwangila iya matsayin jami'in gwamnati, sakataren gwamnati. Buhari ya nemi ya rufe abin, su Shehu Sani suka fito da wannan kes ɗin. Wannan abin shi ya zubo wa da gwamnatin Buhari kima da daraja. Wata in nasa ne da a rufe wannan asirin, in na waje ne da kwararren tuna tuna ma asiri, saboda a nan lokacin ana bincike akan tsohon gwamnan Jigawa Sule Lamido. So da haka wannan abin kar Malam Abba yi wasa da shi. Wannan abin da ya shafi gwamnatin Malam Abba, saboda mutane suna Allah wajen suna takaicin da wannan abin da ya faru sakamakon wani gidan rediyo da nan samu labari ya faɗa a labaransa da yake faɗa, akwai wani babban mutum mai babban matsayi wanda ya riƙe babban matsayi a jihar Kano, iya ta faɗa, iya ta faɗa, iya cewa wanda yarinyar Murja ta su ci, da haka dole a gaggauta sakinta, shine gatanta duk abin da za yi. Kaga to wannan ba adalci ba ne.
Waye mai faɗan?
A shi ma ɗan jaridar da ya bada wannan labarin bai faɗi sunan wannan ba. Da ya faɗi sunan da sai ya ƙara jin maimacin sunana a gare shi. Kuma wannan mutumin da ake zargi, ina mai tabbatar ma ba zai so a ce iya da nasaba ko alaƙa da Murja irin da take wannan shirman da sakarci ba.
Wato ai an ji gwamnatin Kano ta nisanta kanta ma da batun fitan Murja. Asali ma gwamnati ta ce ba ta yi wa ɓangaren shari'a katsalandan ba.
To amma akwai babban jami'in gwamnati mai suna Babban Alhaji Sagagi, kana ina jiya da aka yi hira da shi a gidan rediyon Freedom na hira shirinsa na kowane gauta? Kana ji iya cewa umarni ne kwamishinan shari'a na jihar Kano ya bayar aka saki Murja. Ya za ka yi da wannan zancen? Kuma shi fa jami'in gwamnati ne, babban mai taimakawa gwamna akan harkar yaɗa labarai a ofishin gwamna yake.
To Kwamishinan yaɗa labarai kuma da kansa ga abin da ya ce, ba su yi katsalandan ba, hasali ma wa wani bincike aka faɗaɗa shi sa ma ba a ga Murjan ba.
Ya faɗi wannan kalmar. To da wani bincike aka faɗaɗa shi, a ce a mai da ita da wani gidan mahaukata ƙara bincika kwakwalwarta. Kar ka iya manta ba, lokacin gwamna Ganduje shi ma fa an taɓa kama wannan yarinyar. Wannan dai maganar da aka faɗa a yau akan zuwan kotun da aka yi tibi aka ƙara maimaita. Wato mu muna son a dinga wa al'ummar jihar Kano adalci. Ka san mun yi rigima lokacin zamanin gwamna Ganduje akan ɗaurewa jami'an gwamnati suna ɗaurewa 'yan daba gindi ana ta'addanci. So da haka wannan abin mun zara ido mu ga me gwamnatin Kano za ta yi, wani mataki za ta ɗauka akan wannan tsarin na wannan yarinyar Murja. Wannan kaka manta ba ita kaɗai bace, har akwai wani ɗan daudu da yake shigowa Kano yake abubuwa na rashin mutunci, ɗan Nijar ne, wani mai suna Hassan Make Up yake suna ko wane ne. Duk wannan sakacin kawai na gwamnati ne ta bada wasu ne. Ya kamata a dinga doka da oda, wanda kowa ma zai dinga shayin karya oda, karya doka, Malam Shazi.
Ya iya cewa an fara ɗaukan mataki tun da kaji akwai ɗaya daga cikin 'yar TikTok ɗin da aka tura gidan yari kuma an ci tarar ta haka, an ga kuma ta saduda.
Ita ma saboda bata da gata ne. Ga abin da Murja ta yi ya fi ya ninka abin da wannan yarinyar ta yi so miliyan. Abin da Murja ta yi a jihar Kano ya fi abin da wannan yarinyar ta yi sau miliyan. Me yasa ita bai a mata sassauci kamar abin da Murja ta yi ba? Me yasa ita ba ce a kai ta da wani a duba kwakwalwarta ba? Shi adalci, shugaba ana son shugaba mai adalci. Kamar da aka tura wancan gidan yari.
Wata ɗaya ba zaɓin tara, ya kamata a tura Murja wata 3 ba zaɓin tara, ta je ta ci gabza na wata 3. In ta fito, in ba ta yi laushi ba, to sai a ƙara tura ta gidan mahaukata, sa san tabbata akwai wani matsala a ƙwaƙwalwarta. Amma kawai wannan kwananta ɗaya a kurkuku aka fito da ita ba tare da sanin alƙali ba, tare da alƙali ya ba takarda aka sake ta ba. Saboda wannan ba ƴar gata wace ita ga nan da ta yi wata ɗaya. Da Allah ya kamata a yi
Alan, kana so ka ce idan har ba a ɗaura Murja ba kenan ba a yi wa waccan adalci ba?
Ta ba mata ba gaskiya, saboda abin da Murja ta ya ninka abin da wannan ta yi so dubu. Murja ta ba take cewa ita za ta zama magajiyar masu zaman kansu a jihar Kano. Kalaman da Murja ta faɗa, ni in na maimaita ma sai ni ma in shiga cikin layin nasu. Malam Shazali, adalci iya da kyau, kamar da aka wa waccan hukunci ta ji raɗaɗi har ta fito ta yi ladama, ta tuba, ta ba da haƙuri. Ita wannan da aka tura, ita ma kamata Murja a tura ta wata 3. Inda ta zo na wata 3, bayan wata 3 in ta dawo, sai kuma gwamnati ta ga me ya kamata ta yi. Amma yanzu ba wanda zai yadda gwamnatin Kano da ta mar adalci in dai ba dan Kwankwasiya ba ne kai. Ai Dan Bilki ya baran ma kwanansa nawa a kurkuku, saboda shi baya cikin tsarin Kwankwasiya, saboda ita ƴan Kwankwasiya ce, har wani babban ya cewa wai tasu ce ta ba su gudunmuwa. Wannan shine gwamnati? Ba adalci ba ne. Ba mutumin da zai nuna mana san Abba, komai cidinka, komai tsawonka, komai sajen hularka, mun ba da gudunmuwa a zuwan Abba. Har haza yau ba wani jami'in gwamnati ko shi kansa Abba da muka raba muka je gurinsa muka ce ya taimake mu da gutsuran goro. Burinmu a canza taswirar jihar Kano, mu samu da'a da tarbiyya, a ci da Kano gaba. Shi yasa muka haƙura da gwamnatinmu. Muna ganin kamar gwamnatin ba ta ba da gudunmuwar da Abba zai bayar ba. A ce kuma shi ma Abban an fara tun kafin a kai a ci Talata da Laraba a fara samun lapses, ya kamata ya gyara. Inda mai tunzura Abba kuma mai juya Abba, ya kamata ya bar Abba. Abba muka zaɓa, ba wannan wanda ake tunanin shi ke juya Abba ba. Yiwa al'ummar jihar Kano adalci, ya sauke nauyin da Allah Subhanahu wataala ya ɗaura Abba Kabir. Wannan shi ne
Wa ake tunanin yake juya Abba?
Allah alam. Akwai shugabanni, a duk ɗan siyasa da yake da ubangida ba zai iya abun kashin kansa ba, dole sai ya samu wanda zai dinga bashi umarni ko ya dinga juya shi. Shi yasa mu muka fita tsakanin da ubangida duk Kano. Na daɗe ina ga ma wannan zancen, banna da ubangida. Duk abin da na ga ma Malam Shazali, kuma duk abin da na aiwatar, Nura ne ya aiwatar, ba wani kakka zargin kowa, sai ya zauna lafiya. Ko ya ba da umarni a saki Murja ba. Abba bayanin, amma Allah su iyanin na san waye Abba, na san Abba kafin ya zama gwamna. Abba iya gudun abin jan magana. A akwai mutanen da suke gaban kotu wanda Abba ya da ikon da zai ba da umarni a sake su ko amar abin da yake so. Yayi bai ba. Kana ina mai shari'a wannan alƙaliyar da ta zo ta tarabuna har aka ta zauna wata 4 a jihar Kano, Abba bai nemi ya zauna da ita ba ko zauna su yi wani abubuwa na son zuciya ko kuma na almundahana. Barin ta yi abin da ya kamata ta yi. Da na san Abba akan bin doka da oda, na san Abba a wajen gaskiya, na san Abba a wajen amana. Laifin Abba ba zai shafi wani ba, laifin wani ba zai shafi Abba ba. Mu a kullum burin mu muwa kowa adalci, don muna fata Allah Subhanahu wataala mu wata ran al'umma su mana adalci ko bayan ban ma doron duniya.
To yanzu shari'a saɓanin hankali, in aka ce Murja ba sai ta je gidan kaso ba, an mata afuwa ko ta nemi afuwa an yafe mata, ya kuke kallon haka?
To ai daraja da kima ce da gwamnatin jihar Kano da ta rushe, kuma musamman wannan kwamishinan shari'a, ka ji tsoron Allah. Kai da ka ce ka ba lauyoyi umarni a bisa faɗan da ake a labarai a ji a cikin Murja. Na san ka sama da shekara 25, gidanka ban taɓa zuwa gidanka na ga 'ya'yanka da ɗan kwali mai da hijabi nake gani. Ya aka kake kishin 'ya'yanka da tarbiyya da ilimi da biyayya da ɗa'a, a ce ba za ka kishin ɗan wani ba? Yanzu abin da Murja take, dan Allah in kun haɗa nasaba da ita, da ka ji daɗi? Kwamishinan shari'a, da ka ji daɗi a matsayinka na shugaba? Da ka ji daɗi a ce 'yar uwarka ce ko 'yar uwar matarka ce take wannan abin na alfazzaranci, na ballagaza, na tozarci, na zubar da Hausa Fulani, musamman jihar Kano? Dan musulmi ta dinga wannan abin na rashin ɗa'a. Ka duba kwana-kwanan nan fasan da ake bal ɗin Najeriya fa da nation wide ne ko wannan bal ɗin, bal ba ta sa a cikin ta. Wai yanzu ita bari ta zama golaye ko menene? Kalma fa na rashin da'a, na rashin mutunci, kamar ba 'yan musulmi ba, kamar daga sama ta faɗo, bata da dangi ko bata da 'yan uwa, sunan Bahaushe 'yar Kano. Yanzu kai fa'idan mutanen Kano ne a ce muna wannan halayyar, 'yar mu ce take wannan abu. Duk Kano kuma sa rasa mai tsawatan mutum mai tir da Allah wajen da wannan halayyar da wannan ne take, kuma bata da nan abokin kirki sai dan Daudu, shine abokin mu'amalarta. Dan Allah yanzu Shazalin, a cikin ahalinku ne ka samu wannan, ya za ka ji a ranka? Dole mu yi kishin namu, alaji. Wannan shi ne barakar da muke ba kanmu, wanda na waje mare shigo ya ci mutuncin mutanenmu. Daga Nijar bai ke wannan Hassan Make Up din, dan.
Nijar ne fa, amma ya zo ya sansani a Kano, da shi ake zagin 'yan Kano, da shi ke duk wani rashin mutunci. Ka duba wata shiga da yake da wata riga da yake sa, sai ka ce irin aljani. A yi riga a wani abu mai tsawo ya bin rigarsa. Saboda Allah, wanzu halayyar mu da jihar Kano, a ba Hizba dama kamar da lokacin Malam Ibrahim Shekarau ya ba su dama. Duk girma ka kai ba da sai sun hukunta ka. Malam Shekarau ya nuna ba sani ba sabo, ya ba su wuƙa da nama, duk abin da suka zartar shine daidai. Yawa kuma ba komai ba ne da ce an shigo da shi siyasa, ba komai ba ne da cutar da al'umma jihar Kano da juya ya shiga siyasa. Shi yasa ban mashiri da mawaƙin na Rarara da irin su Ɗan Bulki. Annoba ne a jihar Kano, ba wanda ya wuce su zaga ko su ci mutunci ko su tozarta. Yanzu in ka tambayi Rara me ya alakarsa da tsohon gwamna da yake ce mai tsula tsula kaza tsula kaza, ka danganta ɗan adam da dabba, ba irin cin mutunci ba hujja, kawai saboda wani ne zai ba shi kuɗi ko wani ne ya sa shi ya zo ya cin mutunci wulaƙanta. Kuma a Kano ya shura, a Kano aka san shi, a Kano ya tasiri. Ya gaya Malam Shekarau Duna, ya ce wa Malam ya ci kuɗin makamai, ya zagi Jonathan zuwa mai malfa Kano, ya ce anti mai bulicin, ko bai faɗa ba? Da aka samu saɓani da su Ganduje, ya ce sai sun damƙi wuyan hankaka. Kuma duk a Kano aka yi kuɗin nan, aka yi kuɗi da 'yan Kano, kuma mu wuce zagi ba. So haka in ka ɗau Ɗan Bulki, abokinmu ne, ɗan uwanmu ne, ɗan jari, ɗan rediyo, ɗan duk tare muke da shi, amma ba za mu goyi bayan rashin ɗa'a ba, rashin mutunci. In ka tambaye shi rigimar da suke da wane da wane da wane da wane, wani laifi ya ma? Domin Allah ka faɗi laifin ne, babu. In ka ce wani iya siyasa, to malamin da baya siyasa fa? Akwai malami a nan Gwammaja Estate, limamin masallacin Gwammaja, ya dinga kama sunansa iya zagin su iya la'antarsa. Wannan Lawan Triumph ɗin da yanzu suke rigimar da 'yan Kwankwasiya, kafin su fara rigimar da 'yan Kwankwasiya da suka fara, da Ɗan Bilki suka fara. Akwai wani limami a Sabon Gandu, Sabuwar Gandu, ba irin kalubalanta da zagin Ɗan Bilki bai ba. Shi kenan sai mu zauna ga tsohon sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi.